Yajibu lafazin at-tayammum a Larabci ma'anarsa shine al-qasdu kenan, nufi ko. Fatayammamu ay ma'ana faqsidu. Imrul Qais yana cewa tayammamtuha min azri'atin wa ahluha bi yathriba adna dariha nazarun ali, a cikin lamiyarsa. Tayammamtuha kaga me kenan? Qasadtuha, al-qasdu. Hatta a Qur'anin ma da wannan ma'anar ta zo. At-tayammumu yajibu li adamil ma'i, timama tana wajaba saboda rashin ruwa ko rasa ruwa, fi safari, a halin tafiya, idza ya isa, idan ya ɗeba haso, ya yanke ƙauna, an yaji da fil wakati, ba zai same shi a cikin lokaci ba. Dama ai ba za a ce babu ruwa a duniya duka ba ko? A yankin da kake shine babu ruwa, kuma ka samu tabbacin cewa ba za ka samu ruwa ba har sai lokaci ya fita, to shikenan sai ka yi taimama. Wa qad yajibu, yace haƙiƙa ma taimaman takan wajaba ma'a wujudihi, tare da samuwar ruwan, idza lam yaqdir ala masihi, idan bai sami iko ba a bisa taɓa shi, fi safarin, a halin tafiya ne, aw hadarin, ko a halin zaman gida, limaradin mani'in, saboda wata cuta mai hanawa, aw maridin, ko kuma a'a, mutumin mara lafiya ne, ya qadiru ala masihi, yana da ikon zai iya shafar ruwan ya taba shi, amma wala ya jidu man yunawiluhu iyahu, ba zai samu wanda zai miƙo masa ruwan ba. Shi yana zaune baya iya tashi, ba zai iya ɗauko ruwan ko ya ɗebo shi ba, ko ya zago shi daga cikin rijiya, ko ya buga shi ya bugo shi daga cikin wato ainihin abin, wato ainihin me ake ce mishi, tuƙa-tuƙa na ruwa. To wannan babu laifi, zai iya yin taimama. Malamai sun ƙara a daidai wannan gidan suka ce wanda ya tashi ma sakamakon sanyi, lafiyarsa ƙalau, ga ruwan ana mukumukun sanyi, in ya ce zai zuba ruwa a jikinsa kuma gashi ya tashi da janaba, zai iya yin taimama ya sallarsa. Wannan zancen ya tabbata, wanda wato malam mai fikihu sunna ko sai fikihu sunna.